أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddare mu da zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Ash-Shatibiyya. Wannan shine zama na 31. Wannan kuma shine zama na ƙarshe a cikin muƙaddimar wannan littafi. Za mu kuma tashi baiti na 88. Imam Shatibi rahimahullahu ta'ala ke cewa: ya'uddu jami'an nasi maulan li'annahum ala ma qadahu Allah yujruna af'ula, yara nafsahu bidhammi awla li'annaha ala al-majd lam tal'aq min as-sabri wal ala, wa qad qila kun kal kalbi yuqsihi ahluhu وما يأتلي في نصحهم متبذلا، لعل إله العرش يا إخوتي يقي جماعتنا كل المكاره هولا، ويجعلنا ممن يكون كتابه شفيعا لهم إذ ما نسوه فيمحلا، وبالله حولي واعتصامي وقوتي وما لي إلا ستره متجللا، فيا رب أنت الله حسبي وعدتي، عليك اعتمادي ضارعا متوكلا. Malam ya ci gaba da kawo baituka waɗanda suke bayani akan muhimmancin makaranci Alkur'ani mai girma da kuma ɗabi'arsa. Malam ya ce ake cewa a wannan baiti na 88 a cikin wannan littafi mai daraja mai albarka, ya ce ya'uddu jami'an nasi maulan. Makaranci Alkur'ani wanda ya ba Allah tabaraka wa ta'ala rayuwarsa a matsayin fansa, kuma Qur'ani ya kasance aikinsa dare da rana, safiya da maraice, to daga cikin ɗabi'arsa ya'uddu jami'an nas, yana lissafa dukkanin mutane maulan, a matsayin shugabanni a gare shi. Yana ganin kowa sama da shi yake. Kaga dole ya samu siffar tawazu gare shi kenan, tunda yana ganin kowa babban shi ne. Maulan yana ba da ma'anar shugaba mai abu, sannan kuma yana ba da ma'anar bawa. In ma ya ɗauki mutane, ya lissafa mutane a matsayin bayi, to bayan Allah ne, da gaske bayan Allah ne. Don haka zai kasance da shi da su ɗin ta gehen bautar Allah duka matsayi ɗaya ake. Don haka aikin da suke yi alama qadahu Allah, akan abin da Allah yake hukuntawa ne, yujuruna af'ula, suke gudanar da ayyukansu. In kuwa matsayin sayyid din ne, ma na shugaba ko kuma mai abu, to suna alama qadahu Allah, akan hukuncin da duk Allah ya tsara, yujuruna af'ula, suke gudanar da duk ayyukan da suka shafe su da kuma hukuncin da za su yi dangane da su tsakanin su wato da shi. Yara nafsahu bidhammi, wato baiti na 89 kenan, yake cewa yara nafsahu bidhammi, shi mutawadi'un, mai kankantar da kansa, mahaddaciyar Qur'ani, makiyayi wanda ke aiki da shi, daga cikin ɗabi'unsa yara nafsahu bidhammi aula, yana ganin rayuwarsa ta fi dacewa da zargi. Ma'ana ko da yaushe yana ganin kusuri, yana ganin tauyewa, yana ganin bai cika mudu ba a cikin ayyukan Allah da kuma haƙoƙinsa da kuma haƙoƙin mutane. Ko yaushe ganin yake yi ƙasashe ne. Don haka rayuwarsa ta fi dacewa da a zarge ta bisa ga ayaba da daga matsayinta. Li'annaha, saboda ita rayuwar tasa, alal madidi, akan neman ɗaukaka da ainihin ci gaba, lam tal'aq min as-sabri, bata lashi hankuri, wal'ala da kuma wato wahalhalu da matsalolin rayuwa ba. Saboda haka bai kai yadda ake buƙata ba balle a yaba shi, bai cancanci ce ba balle a ce yafi kowa ko kuma wato yafi wasu. To don haka wannan siffa ce da ake son mutum dan adam musulmi, wato mai hankali, mai tunani, mai nazari, ya rinka ɗabi'antuwa da irin wayannan ɗabi'u. Ko yaushe kana ganin kowa na sama da kai, kana ƙasa da kowa. Ko yaushe kana ganin ayyukan ka ba su cancanci yabo ba, sun cancanci a zarge ka. Ko yaushe ka rinka tunanin cewa kai har yanzu ba kai ba. Kamar yadda Allah ke cewa: wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim. Wato suna aikata ayyuka amma suna ganin ayyukansu sun zukatansu ko cikin tsoro suke akan cewa ayyukan nan nasu ba su cika ba, ba su ainihin cancanci ba da cikakken sakamako mafi ƙololuwa da ainihin wato a daraja ba. To daga nan sai yake cewa a wa qad qila, wasu masu malamai suna cewa kun kalkalbi. Da gaskiya abin da ake buƙata gare ka, ya kai hafizin Alkur'ani mai girma, ya kai mutum musulmi dan adam, kun kalkalbi, ya kai ɗalibin ilimi, ka kasance kamar kare. Yawa, ka zama kamar kare. Amma wata siffa ta kare? Akwai wata siffa mai kyau a cikin siffofin kare. Ba dukkanin kare ga baki ɗayansa wato Da ainihin shi da ɗabi'unsa da jikinsa da namansa da suke banza ba. Akwai abin da zaka yi tsinta a cikin siffar kare. Wace irin siffa ce? Yuqsihi ahluhu, masu shi su ba shi kashi, su nisantar da shi gare shi, su hurgage shi, su yi masa dukkanin wahala, abun nan wahalawa. Amma duk da haka, wa ma ya talifi nushihim, bai ja da baya, bai ainihin kusuri, bai tauyewa game da yi musu hidima, game da yi musu tsaro, game da yi musu don abin da ake so. Ka kamar jaki misali, ai za ka iya cewa jaki dabba ce akwai ta da nau'in nakasa, amma kuma a cikin ta akwai wata ɗabi'a mai kyau wadda ake son mutum ya ɗauka, shine haƙuri. Ana son mutum ya siffantu da siffa ta haƙuri, a aza masa kaya ya haƙura ya ɗauka, a buge shi ya haƙura, a yi duk abin da za a yi masa duka da ya haƙura, saboda ya san akwai wanda suke da shi. To haka nan shi ma kare, kun kalkalbi, ka san kamar kare, ta hanyar yuqsihi ahluhu, masu shi su ba shi wahala, su nisantar da shi gare su, su ainihin ba shi kashi, amma duk da haka nan ba zai gushe ba, sai ya dawo gidan nan, sai ya ci gaba da bin su, sai ya ci gaba da yi musu duk abin da suke ainihin buƙata gwargwado. Mutabazzila, kuma yana ainihin bazal, yana bayar da hidima gare su din, wato ainihin kusara juhudi, ƙarshen abin da ke iyawa na ainihin wato abin nan. Sai baiti na gaba, malai ce: la'alla ilahal arshi ya ikhwati yaqi jama'atana kullal makarihi huwala. La'alla, muna fatar, akwai fata, ilahal arshi, ubangijin al'arshi, ma'ana Allah kenan, ya ikhwati, ya ku jama'a yan uwana musulmai, yaqi jama'atana, ya tsare jama'an mu, kullal makarihi, dukkanin abubuwan da ake ki ko ake tsoro ko ake shakku ko ake kokwanto, huwala, masu ban tsoro. Ma'ana idan kayi aikin da kake ganin bai kai ba, to kyautata ma Allah zato, fatar Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya hannu ayyukan naka, Allah ya cika maka su, ya kare ka daga dukkanin abin da kake tsoro na ainihin zurfin hisabi da kuma kama ka a matsayin baka cika ayyukan da ake buƙata ba. Huwa la, masu ban tsoro. La'alla ilaha al'arshi, wataƙila ubangijin al'arshi, ya ikhwati, ya ku jama'a, ya ku yan uwana, ya qi jama'atana, ya tsare jama'a mu, kullal makarihi, dukkanin abubuwan da ake tsoro na makaruhai, huwa la, masu ainihin wato a ban tsoro. Baitin 91 kenan. Na 92 malaki cewa wa yaj'aluna mimma yakunu kitabuhu, kuma Allah ya sanya mu a cikin wa'anda littafin su zai kasance, mimman, daga cikin wa'anda, yakunu kitabuhu, littafin su zai kasance, shafi'an lahum, mai ceto gare su. Qur'ani da ka haddace ko ka sauke ko ka kiyaye ko ka yi fahimci ma'anarsa, kai aiki da shi, ya kasance shafi'an lak, mai ceto gare ka. Idh ma nasuhu, saboda suka yi karatunsa da suka kiyaye shi, ba su manta da shi ba, ba su manta da aiki da shi ba. Fayam hala, balle ya yi ƙarar su kuma a karɓi ƙarar tasu, a karɓi ƙarar tashi, har a durƙusar da su, a yi musu hukunci gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ishara ce zuwa ga hadisai daga cikin hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi Rahman sallallahu alaihi wasallam yake cewa: iqra'ul qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta alqur'ani don zai zo ranar tashin alkiyama yana mai ceto ga masu shi. Sun cancanci hukunci, amma kuma sai ya sa baki ya yi magana, ya nemi dama a bashi su, a ba su shi, yauce da su wato aljanna. Duk bayani ya gabata a muƙaddimar farko farko wato a wannan littafin. Bayan wannan kuma Rasulullah ya ce: man shafa'a lahu alqur'anu yawm alqiyamati naja. Duk wanda alqur'ani mai girma yake tashi tashar kiyama, to ya tsira. Wa man mahala bihi alqur'an yawm alqiyamati akabbahu Allahu fi an-nari ala wajhihi. Shi ko duk wanda alqur'ani ya kararsa a matsayin bai aiki da shi ba, an karanta masa yaƙi, an karanta alqur'ani ya fahimci abin da ke nufi amma yaƙi aiki, to shi ko alqur'ani zai kararsa game da wannan haƙƙi nasa da ya ci. Shi ko sai Allah ya kifa shi a cikin wuta aka fuskarsa. Allah ya tsare mu ya kare. To muna fatar Allah ya sa alƙur'anin mu ya kasance mai ceto wato gare mu, mu zama mafiya ƙololuwar matsayi a ranar tashin alƙiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shine wajen kun kitabu shafi'an lahum idh ma nasuhu, saboda ba su manta da shi ba, ba su sun hardace, sun kiyaye, ba su ban muraji'arsa ba. Saboda shi ma akwai hadisi mai ban tsoro. Annabi sallallahu yake cewa an bijiro masa zunuban al'umma ga baki ɗaya, bai ga zunubin da ya fi girma ba irin wanda Allah ya ba har da aya ko sura amma ya bari ta zube. Don haka dole ne a hamzarta muraji'ar alkur'ani idan ya yi sanyi.
Kankamto ayoyin nan domin a ainihin tabbatar da su a cikin ƙwaƙwalwa, su kasance ko da yaushe mutum yana hulɗa da su a karance da kuma wato aikace. Mai kafa kafa, yan uwa musulmi, da fatar Allah ya samu dace, kuma Allah ya kiyaye mu, ya kare mu daga wato mugun hisabi. Daga nan a baiti na 93, malaki ta wa billahi hauli wa atisami wa quwwati. Wa billahi, da Allah ne, hauli, duk wata dubara ga Allah ne take, tawa dubara ta ga Allah ne take. Wa atisami, da kuma neman tsari na, wa quwwati, da ƙarfi na. Ina abin da ke cewa la haula wala quwwata illa billah, babu dubara, babu wani ƙarfi sai ga Allah subhanahu wa ta'ala. To hakan ake son ka kasance, hakan ake so kowa ya kasance. Wa ma liya illa sitruhu, dama bani da komi face sutura Allah, rufin asirinsa da kariyarsa. Mutajallila, ina mai riƙe shi da gaske, ina mai ainihin girmama shi Alƙur'ani mai girma da kuma Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ya Rabbi, ya Ubangiji, mana ya Allah mai kowa mai komai, wanda ya halicci kowa da komai, wanda ke azurta kowa da komai, wanda ke yin dukkanin ayyukan da suka cancance shi dangane da ainihin halittunsa, su kuma halittu din sun kasa ta gehen bauta masa yadda ya kamata. Shi Allah ya cika musu, amma su sun kasa. Ma'ana Allah ya cika mana halittu, ya yi mana dukkanin ni'imomi, amma mu kuma mun kasa gefen gode masa da kuma yin ibada da ba ta haƙƙin ta yadda ya dace, ta yadda Allah zai ga lalle lalle mun yi. To don haka Allah ya Ubangiji, hasbi, Ubangiji ya Allahu, ya abun bauta, kai ne hasbi, kai ne ka ishe ni ga komai. A wa'uddati, kuma kai ne tattali da banda abin da tattala in ba Allah ba. Ma'ana duka mu mun dogara ne ga afuwa Allah da yahuwarsa da gafararsa kawai. Ba wai don aikinmu ya kai a ce mun tsira ba, ba wai don wato maganganunmu na baki da kuma na zuciya da kuma na gabbai sun kai a ce mun je aljanna ba. A'a, mun ko da mun yi su din, ba mu sani ba ko Allah ya karɓa ko bai karɓa ba. Sannan ko da mun yi su din, ba mu sani ba shin sun yi daidai ko ba su yi daidai ba. Kai, ko da sun yi daidai din, ko da sun karɓa din, ba za su iya kai madadin ni'imomin da Allah tabaraka ta'ala ya muna ba. Kenan sai Allah ya bi mu da rahama da afuwa da yahuwa ne za mu iya samun wato gafara zunubai da kuma samun abun nan, cikawa da imani da samun shiga aljanna. Alaika atimadi, Allah gare ka dogaro na yake, ma'ana gare ka na dogara. Dari'an, ina mai kankantar da kaina, na yarda da ni ba kowa ba ne ya Allah subhanahu wataala. Kai, malami Shatibi, Allah ya kara masa albarka, Allah ya kara masa lada, Allah ya kara masa yarda. Ka dibi wa'annan kalmomi da yake ƙoƙarin wato mu yi amfani da su, mu ringa ɗabi'antuwa da su a cikin al'amuranmu na yau da kullum, saboda mu kasance ba kowa ba, mu kasance mun yi da Allah, mun girmama shi irin hakikanin girmama shi, mun yi da mutane su ne shugabanni gare mu, mu ba kowa ba ne. Don haka ga Allah ne ya itimadi, dogaro na. Dari'an, ina mai kankantar da kai, mutawakkila, kuma ina mai tawakkali gare shi, ma'ana ina mai dogaro gare shi, ma'ana ina mai wato jingina komi nawa gare shi, ni banda komi da cancanci in dogara ga kaina sai ga Allah subhanahu wataala. To Allah muna godiya gare ka, Allah muna godiya gare ka, muna neman afuwarka ko muna neman yardarka. Wannan shine baiti na 94, kuma shine ƙarshen muƙaddimar wato wannan littafi na Shatibiyya, wanda daga wannan sai shiga cikin karatu in Allah ya so ya yarda gadan-gadan. Don haka wannan muƙaddima tana da muhimmanci, yan uwa musulmi, mu bi ta tiryan tiryan domin ƙarin ƙaruwa da amfanuwa da kalmomi da nasihohi da wasiyoyi da jan hankalin da wannan malami Imam Shatibi ya yi rahimahullahu ta'ala. Kuma za mu dakata a nan sai zama na gaba da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.